BBC Africa Eye ɗin, kaga yadda su 'yan crack ɗin Maiduguri suke ɗaure mutum idan suka kama shi. Dan Allah jama'a, ku kalli yadda suke ɗaure bayan Allah idan suka kama su. Haka ake ɗaure mutane a crack, a azabtar da su azabtarwa na gaske. Wannan ma ba shi kaɗai bane ɗaurin. Bari nuna muku wani ɗauri da suka yi wa wasu yara ƙanana. Waɗannan yaran da ake zargi da laifi ne, wani abu da ya shafi kishiyar mahaifiyarsu, aka kai su aka yi musu wannan ɗaurin. In ka ga yadda aka azabtar da su. Wannan bincike ne da BBC Africa Eye suka yi, suka yi interview sosai da waɗanda suka je crack ɗin, suka yi interview da su kansu 'yan sandan crack ɗin, wani daga cikinsu wanda ina ga ya taɓa aiki a gurin. Kuma a wannan tattaunawar da muke na fashin baki, na je wajen comment na saka link ɗin shi wannan binciken na BBC Africa Eye. Minti 17 ne zuwa 18. Duk wanda yake da lokaci ya buɗe ya ga abin da crack suke wa mutane. Wato su crack kamar SARS ne, wannan Special Anti-Robbery Squad ɗin. Kuma duk da gwamnatin tarayya ta ce ta rushe su, suna nan suna ci gaba da cin zarafin mutane, musamman a jihohin arewa. A kudu su tun da suka yi wannan zanga-zangar ta EndSARS, aka fito aka yi abin da aka yi. Daga ƙarshe gwamnatin Lagos da sauran gwamnatoci suka kafa kwamitoci, suka yi bincike, suka ce a hukunta wane da wane a cikin 'yan sanda, kuma har ma suka sa aka biya diyya. Tun daga wannan lokacin kudu abubuwan sun yi sauƙi sosai, kuma an ma cire SARS, ko da yake akwai wani abu daban da aka saka wanda su ma an fara kuka da su. Amma a jihohinmu na wato arewacin Najeriya, har yanzu suna nan suna ci gaba da abin da suke yi, kuma wannan azabtarwar da suke wa mutane, kamar wanda za ku gani a wannan BBC Africa Eye documentary din da na saka link ɗin shi a cikin a wurin comment a na wannan tattaunawar, da kuma riƙe mutane da suke su wuce awa 24. Yanzu wanda ma barista Hamza Nuhu Ɗantani ya karɓo kwanan nan, sun yi sama da kwana 30 a hannunsu. Wannan haramun ne kai tsaye, haramun ne kai tsaye a je a riƙe mutum ba tare da umarnin kotu ba tsawon wannan lokacin. Kuma ko an je an karɓo umarnin kotu na ƙarya, an yi wa kotun ƙarya, an karɓo wani umarni wanda ba na gaskiya ba, wannan ba zai mai da wannan riƙon da aka yi mutane daidai ko kuma adalci ko kuma wato halal a idan doka ba. Wato wannan abin lalle gwamnatin jihar Borno ta tashi ta tsaya a kai. Cin zarafin da aka bankaɗo crack ɗin nan suna yi da mutanen da ake zargin suna mutuwa.
Assalamu alaikum. Da shugaban ƙasarmu General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya faɗa cewa tsohon ministan leƙen asiri na Nijeriya da ma sabon minista nasu na yanzu mai suna Nuhu Ribadu da ma shugaban ƙasarsu mai suna Tinubu, dukkaninsu sane da su da kuma hannuwansu wajen ɗaukan nauyin 'yan ta'addar da suka addabi arewacin Nijeriya. A lokacin da shugaban ƙasarmu ya gayi haka, malaman arewacin Nijeriya mafi yawansu da ma 'yan siyasarsu da ma jahilansu suka fito suka yi ca akan shugaban ƙasarmu, suna zaginsa, suna cin mutuncinsa. To yanzu bari ku ji magana daga bakin mai ita, tsohon ministan Abuja El Rufa'i, kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna. To bari ku ji abin da ya faɗa akan shi wanga ministan na Nigeria, akan shi wanga sabon minista na leƙen asirin fadar shugaban ƙasar Nigeria mai suna Nuhu Ribadu. Bari ku ji da kunnuwanku.
Ofishin Nuhu Ribadu na aika wa 'yan bindiga kuɗaɗe da kayan abinci. Babbar magana, wai an ce da makasau bawa. Kuma wai ana zaton wuta a maƙera, sai kuma ga kururuwar tashin ta can a masaka. To amma tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja, Malam Nasir El Rufa'i, shine ya yi wannan babban zargin mai nauyi a yayin wata hira da kafar yaɗa labarai ta Channels. Yana mai cewar ba shi da shakku kan wannan ikirari nasa, domin yana da ƙwararan hujjoji da suke tabbatar da cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ce take kunshe kuɗi da kayan abinci niki-niki tana aika wa 'yan fashin daji da ke kashe mutane a yankunan Kaduna, Zamfara, Katsina da sauran jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Wannan zargi mai ƙarfi, ai kama shi za a yi a ce ya yi kalaman tunzura jama'a. To me yasa Ba za a kira Malam Nasir El-Rufa'i ya fito da hujjojinsa ba? Masu wannan kira dai na ganin idan har ba
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina mana fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya taimake mu, Allah ya ɗauka darajar Nijar da mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Za mu yi ɗan fashin baki dangane da hulɗar da ta abin da ya shahi renseignement, samun tsaro a kan ƙasa Maroc da Nijar na wajen abin da ya shahi bayanan sirri. To, na farko, ƙasashe wannan na Larabawa da muke iyaka da su, Allah ne ya aza mu iyaka da su, amma ba masoyanmu ne ba, maƙiyanmu ne. Ƙasar Maroc kowa ya sani ƙasa ce wadda take ma Faransa aiki, kamar yadda ƙasar Algeria kuke gani ita ma Faransa take ma aiki. Bari in ba mu ɗan tarihi na 95 zuwa 93, lokacin da aka fara rebellion a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya sani ai su wane ne a bayan rebellion ƙin da an kai a cikin ƙasar Nijar. An yi shi ne saboda man fetur na ƙasar mu ta Nijar, wanda wannan lokaci shugaban ƙasa na maƙwabciyarmu, ƙasa ta maƙwabciyarmu, ita ta ɗauki nauyi wannan shugaban ƙasa. Saboda mi? Saboda an ce mai, Turawa sun ce mai man shi, man fetur nashi yana sama, na Nijar yana ƙasa. Suka ce mai idan Nijar ta gino man fetur, to naka zai zurarewa duka gaba ɗaya ya tafi ƙasar Nijar. Sai ya yi créer wannan rebellion, yana ba su aid, yana ba su taimako ta makamai, yana ba su taimako na renseignement. A wancan lokaci Madama ma sai da ta zama kamar ga hannun 'yan tawaye wancan lokaci, da wajen dazukan nan duka ya zama wajen hannun 'yan tawaye. Akan wannan gwamnati ya ba su goyon baya. Turawa sun ce mai kada shi yarda Nijar ta gina man fetur. Shi yasa zamanin Seyni Kountché, Seyni Kountché ya yi ya ce a inda za a samu man fetur a cikin ƙasar Nijar. Ba a samu ba, aka ce babu man fetur a cikin ƙasar Nijar. Saboda mi? Faransa ita ta sa da cewa da shi yarda wannan shugaban ƙasa a gina man fetur a cikin ƙasar Nijar, saboda in an gina man fetur to nashi zai karewa sai ya koma cikin Nijar. Aka ce mai nashi yana sama, na Nijar yana ƙasa. Kenan in Nijar ta gina man fetur, nashi duka zai karewa ya koma cikin Nijar, kamar yadda suka tsara mai. Shi yasa aka yi rebellion, aka yi komi wancan lokaci. To wannan ƙasashe da kuka gani na Larabawa, déjà ba son mu suke ba. Abu ne na tilas Allah ya haɗa mu zama da su ta dangantaka abin da ya shahi musulunci, ta dangantaka abin da ya shahi muna iyaka da su. Nijar ba ƙaramin ƙasa ce ba. Nijar tana da superficie ƙin Nijar 1 million 267 kilomètres carrés. Ba ƙaramar ƙasa ce ba, ƙasa ce ta shidda a lahiyar Afirka wajen girma. Nijar ɗaya ce ƙasa ta shidda. To wannan abu da Nijar ta yi abu ne wanda déjà kun sani Algeria ma ita take abritant ƙin 'yan ta'addar da suke wargaza ƙasar Mali, suke wargaza ƙasar Nijar, suke wargaza wannan pays Sahel tun daga Najeriya, Chad da sauransu. To wannan abu da shugaban ƙasa mai daraja suka yi, wannan ya yi daidai. Saboda ƙasar Nijar ƙin nan ƙasa ce wadda a wancan lokaci sai aka samu shugabanninmu déjà ba ƙasar Nijar suke so ba wancan lokaci. Sai su abin da suke so, Turawa ne suke ganin su za su iya kare su ba Allah ba. To wannan shugaban ƙasar mai albarka sai ya ce to shi kuma yanzu ya sa Allah gaba. Shi yasa shugaban ƙasar mu ya ce to malumma na Nijar a ba su daraja, su hito su zan karanta Alƙur'ani, su hito su zayya addu'a. Duk wani mutum wanda bai ya son ƙasar Nijar, wanda ake nuhi maciyi amana, traître, esclave de maison, waɗanda ake cewa bayon salon, waɗannan mutane Allah ya ga baya gare su. Kuma muna yi musu addu'a ta shiryuwa. In masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ne ba, Allah ya tozartar da su, Allah ya aza su bisa tsari irin wanda suke so, ya wargaza su kaɗai, ba da 'yan Nijar ba. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu duk inda muke.
Yau gwagwarmayar ga ta zama riga, ta zama wando gare mu tun lokacin da muke yin ta, har yanzu ko muna yin ta, saboda mu ƙasar mu mun kasa gaba. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Akan ƙasar mu ta Niger, to mun ba da rayuwar mu, kamar yadda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ba da rayuwar shi, kamar yadda Premier Ministre chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine, da irin su Salifou Mody, da irin su Général de Division Général Tumba, kamar irin su Ibro, kamar irin su da sauransu, mambobi na CNSP da suka ɗauko rayuwarsu suka bada a ƙasar Nijar. To mu ma mun ba da rayuwarmu ga ƙasar Nijar. Muna kira ga 'yan siyasa, tsohon 'yan siyasa, kuma ku zo ku ba da gudunmawa wa ƙasar Nijar. Yau muna gani, alhamdulillahi, akwai mutanen da suka yi ta zage-zagen mu lokacin da muka fara gwagwarmaya. Akwai mutanen da suke ta gana abin da muke ba daidai na ba, yau sun hito sun zama 'yan gwagwarmaya. To wannan shine muke so. Ɗan Nijar duka Nijar tashi ce. Ku canza alƙibla, lalan alƙibla, ku ɗauko alƙibla ta ƙwarai. Ita ce ta son ƙasa, ita ce ta son shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Dan ku 'yan uwana, ina muna fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya raba mu da azzalumai. Duk inda zalunci yake, Allah ya raba mu da shi. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Allah ya dammar na kafirci da kafirai. Allah ya dammar na duk wani azzalumi wanda yake zalunci. Allah ya ga baya gare shi. Allah ya aza gaskiya bisa ƙarya. Wannan shine kiran da muke yi ko da yaushe. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Mu so ƙasar mu, mu ba ƙasar mu gudunmawa. La patrie ou la mort, nous vaincrons, insha Allah. Ina muna fata alkhairi.
To fa, wannan taro da aka yi shi a birnin Beijing, taro ne wanda ya ƙunshi ƙasashe wajen guda 27, kuma taro ɗin nan an taɓo batutuwa a zaman da aka yi na ƙasashe mafiya tattalin arziki a duniya. Wannan taron, ƙwarai da gaske, alƙiblar taron da aka yi kashi-kashi, taro wanda aka yi domin fuskantar al'amuran abubuwan da suke matsalolin da suke damun al'ummar duniya da ƙasashe na duniya. An taɓo batutuwan gasu daki-daki wanda zan kawo muku, na haɗo kansu, yanzu zan kawo muku su daki-daki wanda aka aiwatar da shi a birnin Beijing na China ga wannan shugabanni na mafiya akasarinsu na Asia, mafiya tattalin arzikin ƙasashen duniya, har da ma ƙasar Malaysia. Abin mamaki, ga shi zan daki-daki zan kawo muku shi, abin da taron ya ƙunsa wanda aka yi jiya a ƙasar China. Ƙwarai da gaske wannan taro na SCO, ƙwarai da gaske taro ne wanda dukkanin al'ummar duniya in ya ji wannan batutuwan da aka tattauna, wanda za a sha kansu nan gaba ba tare da wani ɓata lokaci ba, saboda addabar ƙasashe da ya yi na duniya ba ƙaramin ƙwarai da gaske namijin duniya ba ne ba wa'annan mazajen shugabanni ba wanda suka yi taro a birnin Beijing ba. Abu na farko shi an tattauna ƙwarai da gaske yadda za a samu zaman lafiya a duniya baki ɗaya a wannan taron da aka yi a birnin Beijing. Ku dakata, abubuwa ne muhimmai wanda suke dukkanin ɗan adam na duniya zai yi alfahari da wannan taron da aka tattauna. An san kuma shugabannin nan duk abin da suka faɗa ba da wasa suke ba, nan take za su yi saboda kishin al'ummar duniya. Ku tsaya ku ji. Tattaunawa ta biyu, an tattauna akan ƙasashe, yadda babu wasu ƙasashe da za su takura wannan ƙasashen, yadda suke tafi da shugabancinsu, babu wata ƙasa da za ta zo ta shiga cikinsu ta nuna musu ga yadda za su yi a wannan ƙasar. An tattauna akan wannan matsalolin kuma za a kawo maganinta yadda suka tattauna. An taɓo ƙasar Amerika, an tattauna akan ƙasar Amerika yadda take gallazawa ƙasashe masu tasowa da kuma wasu ƙasashe ma manya-manya, yadda take tusa musu haraji, yadda ƙasashen nan za su samu matsala. Sun taɓo wannan batutuwa a taron da suka yi kala-kala, taro wanda suka yi meeting-meeting kala-kala, sun taɓo wannan batun da za a kawo ƙarshen matsalar da Amerika take sawa ƙasashe haraje-haraje domin ƙasashen nan su karye, tattalin arzikinsu ya samu rauni. An taɓo yadda za a yi maganin abin nan, ba za a sake shi ba a duniya a wannan taron da aka yi a Beijing. Sannan an tattauna a kan Amerika again dai, yadda take tunzura ƙasashe su yaƙi kansu da kansu. Wannan ma an tattauna a wajen meeting ɗin da suka yi kala-kala, an tattauna wannan shi ma batun za a kawo ƙarshensa a wannan zaman da suka yi na ƙasar China, irin gallazawar da tusa musu ra'ayyuka ta shigar da kanta domin su zo su tada mutuna a ƙasashensu, ƙasar Amerika. Wannan batutuwan an riga za a kawo ƙarshensa, yadda take tunzura al'umma su yaƙi kansu da kansu, su farma junansu. Shi ma wannan an tattauna a wannan taron, kuma za a kawo ƙarshensa nan ba da daɗewa ba, yadda shugabannin suka furta a meeting ɗin da suka yi kala-kala. To, wannan taron abin da ya ƙunsa kenan na ƙasar China. Kun ji irin su daki-daki abin da ya ƙunsa. Ana so a kawo zaman lafiyar dukkanin faɗin ƙasashen duniya, da yadda suke fama da matsaloli, da kuma yadda ƙasar Amerika take tunzure-tunzuren ƙasashe su farma junansu. Duk wannan ma za a kawo ƙarshen su. Me za ku ce a nan, al'umma?